Annabi ya ce wata rana ina kwance a Makka, a wata riwaya a gidan Ummu Hani, ‘yar uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga Abu Talib, a wata riwaya a cikin Alhijir. Annabi ya ce fafurija an saƙafi baiti, sai aka yaye saman ɗakina. Annabi ya ce ina kwance ina bacci, sai na ga an yaye ɗakin da nake kwance a cikinsa. Fanazala Jibrilu. Annabi ya ce sai na ga mala'ika Jibril ya sauko cikin ɗakin. Mala'ika Jibril na sauka sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya tafi da shi Masjidul Haram. Fafaraja an sadari, sai ya buɗe ƙirjina. Thumma gasalahu bima'i Zamzam, sai ya wanke ƙirjin da ruwan Zamzam. Ya ce ya zo da wani akwashi a hannunsa wadda yake cike da imani da hikima. Ya ce bayan ya tsaga ƙirjin nawa, sai ya ɗura wannan imani da hikima, sai ya mayar ya ɗinke, sai ya gyara. Alaihi salatu wassalam. Ya ce sai aka zo min da Burak. Annabi ya ce wata dabba ce fara wacce bata kai alfadari girma ba, amma ta ɗara jaki kaɗan. Annabi ya ce wannan dabba Burak tana sanya ƙafanta ne a iya inda ganinta ya je. Duk inda za ta iya hanga, to za ta sa kafanta a iya ganinta. In ta sa kafan, to kafa na gaba in ta ɗaga, shi ma za ta sa shi ne a iya inda ganinta ya tuƙe. Annabi ya ce sai aka ɗora ne akan wannan Burak. Annabi ya ce sai aka nufi Baitul Maqdis da ni. Bayan mun isa Baitul Maqdis a cikin wannan dare, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai na je na ɗaure wannan Burak a inda annabawa suke ɗaure ababen hawansu, domin Baitul Maqdis kamar wata cibiya ce ta annabawa. Akwai turke da duk wani annabi da ya zo wajen da abin hawa, to a wannan turken yake ɗaure abin hawansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma sai na je na ɗaure nawa taguwar a wannan kututturen, a wannan maɗaurin da annabawa suke ɗaure nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na wuce na shiga masallacin Baitul Maqdis, na yi nafila raka'a biyu. Annabi ya ce ina gama nafilan na fito, sai na ga mala'ika Jibril ɗauke da waɗansu kofuna guda biyu, ɗayan giya ne a ciki, ɗayan madara ne a ciki. Amma a lokacin ba a ma haramta shan giyan ba. Annabi sai ya ce ka zaɓi, sai ya ce ma annabi ka zaɓi guda ɗaya. Annabi ya ce na duba, na kalli giya, na kalli madara. Annabi ya ce sai na ɗauki madara. Sai mala'ika Jibril ya ce asabtal fitira. Da giya ya ɗauka da watakil ba wannan labarin yanzu ake yi ba. Ya ce ka dace da fitira, al'ummarka ta dace da fitira. A wata riwaya, a wannan karan Allah ya tara mishi annabawansa ya musu limanci kafin aka haura da shi mi'iraji zuwa karɓo sallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce muna tafiya sai muka isa sama ta ɗaya. Mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ta, aka tambaya wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Kai da wane ne? Ya ce da ni da Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An aika ya zo ne? Ya ce an aika ya zo ne. Ya ce sai aka buɗe, ana buɗewa ya ce sai na ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ce Annabi Adam ya mun addu'ar alkhairi, ya ce ɗaɗan albarka, Allah ya maka albarka. Ya ce Annabi Adam ya sa min albarka, ya mun fatan alkhairi. Ya ce sai muka wuce Annabi Adam, sai muka doshi sama ta biyu. Muna isa sama ta biyu, Annabi mala'ika Jibril ya kwankwasa sama ta biyu, aka mishi irin tambayar da aka mishi A sama ta ɗaya ya amsa, aka buɗe. Ya ce ana buɗewa sai ga Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Domin dama su Annabi Isa da Annabi Yahaya 'ya'yan innoni ne, da mamar Annabi Isa da mamar Annabi Yahaya ya ce da kanwa. Ya ce suka min addu'a, suka min fatan alkhairi, suka samun albarka. Annabi ya ce sai muka wuce su, sai muka haura sama ta uku, aka yi mana tambayoyi irin wadda aka yi a samomin da muka wuce a baya, aka buɗe. Ya ce sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce amma an yi kyau kan. E kasan shi mata ma da suka gan shi suka ce ma haza bashar.
فلما رأوا أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Lokacin da suka ga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam suka ce wannan ba ɗan adam ba ne, kyau haka. Suka ce wannan sai dai mala'ika, mala'ikan ma mai daraja a cikin mala'iku. Ya ce Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta huɗu. Mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa, aka buɗe. Ya ce sai ga Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Dama Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Ya ce Annabi Idris alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta biyar, aka buɗe. Ya ce sai ga Annabi Harun alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, ya mini fatan alkhairi, muka wuce, muka je sama ta shida, sai ga Annabi Musa. Wa kallama Allah Musa taklima. E shi Annabi Musa aya ne a harkar gwagwarmaya. Suka ce idan ka bibiyi tarihin Annabi Musa da labarinsa, domin yana daga cikin annabawan da kissansu ya fi zuwa a ƙur'ani. Idan da za ka karanta tarihin Annabi Musa a natse, ka ga yadda rayuwarsa ta gudana, da yadda ya yi faɗa don tabbatar da gaskiya, da yadda ya yi faɗa da masu yaƙan gaskiya, da yadda ya samu tabbatuwa, suka ce ko baka da mai faɗa za ka zauna lafiya a rayuwa. Shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam aka cutar, sai ya ce rahimallahu Musa, sai ya ce Allah ya ji kan Annabi Musa, faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yace an cutar da shi sama da irin wannan cutar wanda aka minin, ya ce kuma yayi haƙuri kuma ya ci nasara. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce shi ma ya sa mini albarka, ya mini fatan alkhairi, muka wuce, muka je muka kwankwasa sama ta bakwai, aka buɗe. Yace muna hawa sai ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce yana jingine a jikin Baitul Ma'mur. Ya ce wannan masallaci na Baitul Ma'mur yana can sama ta bakwai. Wannan masallaci, Annabi ya ce duk rana mala'iku 70,000 suke sallah a cikin masallacin. Idan sun fita sun tafi, sun tafi kenan har ranar alkiyama ba za su dawo ba. Gobe ma waɗansu 70,000 ne za su shiga su yi sallah. In sun fita sun tafi, sun tafi kenan har ranar alkiyama. Jibi ma, tun da Allah ya shimfiɗa sama haka ake yi har tashin alkiyama. Yanzu don Allah kai don baka yi sallah ba akwai wata matsala? Wallahi ba matsala. Ai an ramma daga ran da mutane suka gane kowa na yi wa kansa ne, wallahi kowa ya huta. Idan aka kira sallah ka tashi ka tafi sallah kana daddanna wayanka, wallahi da ka yi kuka kai nadama akan haka. Don wa kanka kake yi wa, wa kanka kake yi wa, wa kanka kake yi wa. Duk abin da muke yi wallahi ba abin da wai Allah yake da riba ko faɗuwa a ciki. Duka abin da muke yi muna yi kanmu ne. In ka ga mutum na kyautatawa, yana mutuntawa, ya tsaya akan imani, ya tsaya akan sunna, ya guji bidi'a, ya tsaya akan ayyukan alkhairi, makansa yake yi wa. Wanda ya munana makansa yake yi wa. Allah wadatacce ne. Ya ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya min addu'a, ya min fatan alkhairi, ya sa mini albarka. Ya ce muka wuce da mala'ika Jibril Sai da muka isa Sidratul Muntaha. Ita Sidratul Muntaha nan ne iya wajen da ake taka ma kowa birki. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa. Ko ayyuka aka ɗauka da su, duk abin da za a haura da shi sama in ya je gun, abun yake tsayawa a karɓa. Allah in zai saukar da wahayi daga gun ake karɓa a zo da shi ƙasa, amma ba a wuce wannan wajen. Annabi ya ba da labarin Sidratul Muntaha, yadda bishiyar take idan ta kaɗa, ya ce sai ta canza kala. Annabi ya ce banda Allah ba wadda ya isa ya siffanta maka kyan wannan bishiyar. Aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗannan salloli da muke yi guda biyar a wuni. Amma lokacin da Allah ya bashi salloli 50 aka farlanta mana a cikin kowane dare da wuni. Kenan da yanzu kaga kusan duk minti 12 ko 15 akwai sallah. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓo waɗannan salloli, ya sauko tare da mala'ika Jibril, sai Annabi Musa ya tsare shi. Ya ce mishi, me aka farlanta ma al'ummarka? Ya ce sallah. Guda nawa? Ya ce 50. Ya ce in baka shawara? Ya ce eh. Ya ce ka je ka roƙi Allah alfarma ya rage sallolin nan. Ya ce ina da working experience akan Banu Isra'ila. Ya ce mun buga da Banu Isra'il. Ya ce ka je a rage. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma aka rage, ya dawo. Annabi Musa ya ce ka koma a rage, ya koma aka rage, ya dawo. Annabi Musa ya ce ka roƙi Allah ya rage maka, ya koma, har aka dawo waɗannan guda biyar. Ya ce an yi baka koma a ɗan rage bai? Ce wallahi ina kunyar Allah. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mishi ku je ku yi biyar ɗin, zan dinga bayar da ladan 50 ɗin. Duk sallar azahar idan ka yi azahar ka sallame, ladan azahar guda 10 na a baka. Idan ka yi la'asar ka sallame, ladan la'asar guda 10 da a baka. Dukkan waɗannan salloli adadinsu an rage, amma Allah bai rage ladan guda 50 ɗin ba. Ai kaga wanda bayi sallah yayi asara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka dawo da mala'ika Jibril zuwa Baitul Maqdis. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka dawo da shi Makka. Ya zo ya ƙarasa wayan gari a garin Makka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo gida, to kuma sai ya fara tunanin yadda za a yi kare jini biri jini da mutanen Makka. Wannan labari ya ba su su yadda, asalin labarin da sun gaskata ma gaskiya ne ba su yadda ba, bare abin da zai ɗauki hankali irin wannan. Annabi yana zaune ya koma gefe da safe yana tunanin ta ina zai bullo ma isar da wannan saƙo cewa an farlanta ma al'ummar waɗannan salloli biyar, kuma ga hanyar da aka farlanta. Isra'i da Mi'iraji ya yi, ya je ya karɓo su, yadda zai isar da saƙon a yadda da saƙon. Annabi ya ce ni tun kan na isar da saƙon na yi yanke ba da su yadda ba. Wadda ba su gaskata saƙon da aka bashi a ƙasa ba, sa yadda da wadda aka bashi a sama? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, sai ga wannan maƙiyin Allahn Abu Jahalin ya zo wucewa. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zaune, sai ya zo ya same shi, ya ce mishi, Muhammadu, akwai wani labari ne? Annabi ya ce mishi akwai. Akwai.
Ya ce mishi me ya faru? Ya ce mishi jiya da daddare an yi Isra'i da ni tafiya cikin dare zuwa Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis na haura sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta bakwai, har Sidratul Muntaha, har sai da annabi ya ji ƙes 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 na alƙalami. Ya ce an farlanta mana salloli guda biyar. Da Abu Jahalin ya ji sai ya ce ma annabi, yanzu wannan labarin in na tara mutane da ka iya gaya musu? Wai a hakan shi ya yi dabara ne, kar ya Musa jama'a su zo annabi ya canza baki. Saboda haka sai ya tabbatar abu na farko bai Musa ba, sai ya ce amma yanzu in na tara mutane za ka iya faɗa musu wannan magana? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Sai ya juya ya tafi majalisa majalisa, daba daba, ya yi gangamin Ƙuraishawa, ya ce su zo akwai labari. Aka zo aka taru wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma annabi ka gaya musu abin da ka gaya mini. Annabi ya ce na gaya mishi ne jiya da daddare Ubangiji ya turo mala'ika Jibril ya ɗauke ni, mun tafi Masjidul Aqsa, daga nan Masjidul Haram aka wuce da ni sama, ya ba da labarin duk abin da ya faru. Ya ce kuma a daren na dawo Makka aka wayi gari da ni. Yana faɗin wannan daga masu buga hannu, daga masu riƙe kai, daga masu dariya. Shi yasa idan harka ta karantaswa ce, ta da'awa ce, ɗaya daga cikin abin da za ka ma kanka sutura don ka huta, ka cire maganan gamsar da mutane. In baka ajiye wannan ba, wallahi karatu ba zai yi. Wai ka ce kowa sai ya yaba, kowa sai ya yarda, kowa sai ya gamsu. Ɗaya daga cikin aikin mai da'awa, mai karantaswa, in yana so ya zauna lafiya, ya ajiye maganan wai zai gamsar da mutane. Ya ajiye maganan gamsar da mutane, ka nufi Allah kawai. Abin tuntuni tuntuni Allah a Ƙur'ani har sai da ya ce a tawasau bihi, wai wasiya,
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
wai ƙaryata annabawa, ƙaryata manzanni, yaƙansu, jifansu da miyagun maganganu. Allah ya ce wai kafirai wasiya suke ma junansu, kamar wannan al'ummar in da su mutu sai su ma na baya wasiya kuma ku riƙe abu kaza. Jama'a mun fahimta? To shi kuma annabi dama tunanin da yake yi ta wace hanya zai isar da saƙon. To in sai aka je aka taro su aka kawo su, shi ba an ba shi target ba. Annabi sai ya gaya musu, ya ce musu ga abin da ya faru cikin Isra'i da Mi'iraji, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana. Suka dinga buga hannu, waɗansu suna mamaki, waɗansu suna ƙaryatawa, waɗansu suna riƙe kansu, waɗansu suna faɗan abin da suke faɗa. Har akwai waɗanda suka yi imani a farko, waɗansu ma suka ce sun ridda sun fasa.
Subhanallah. La hawla wala quwwata.
To 'yan gulma sai aka tashi aka yi gidan Sayyidina Abubakar. Suka je suka samu Sayyidina Abubakar, suka ce mishi to yau fa ga abin da mutumin ku ya zo da shi. Ya ce musu wa? Suka ce Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Me ya faru? Ga labarin da ya bayar ya faru da shi a jiya da daddare, kuma a jiya da daddaren ya dawo Makka. Sayyidina Abubakar ya ce in dai ya faɗa wallahi da gaske ne. Daga lokacin aka fara ce mai Siddiq. Sukan ce mishi wai kai Abubakar duk abin da annabi ya zo da shi wai kai sai ka gaskata? To kai ka dinga tsayawa sai ka je kai ma ka ji da kunnen ka, ka ji dalilai mana. Ya ce in bi Allah sai na ji dalili in bi Allah. Ya ce ai tunda annabi ne ya faɗa, ko ya gaya mun dalili ko bai gaya mun dalili ba, ya ce Allah ne ya aiko shi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wallazi ja'a bis-sidqi, annabi sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi, Sayyidina Abubakar. Saboda haka Sayyidina Abubakar shi bai iso ma ya ji labarin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ya ce in dai ya faɗa na gaskata. To ana cikin wannan turka-turka sai waɗansu daga cikinsu sai suka ce a'a, to me abin ɗaga hankali a ciki? Ai inda ya ce ya je da wane da wane da wane irin su wane manyan 'yan kasuwa ne suna kai kawo a wannan ƙasa. Tunda mu mun san bai taɓa zuwa ko ina ba, a kira su su zo su mai interview. Ba ya ce ya je ba? Shikenan a zo a gwada shi. Aka kira su, suka zo suka sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gaba. Suka ce ka je Baitul Maqdis? Ya ce ya je Baitul Maqdis. Wace hanya ka bi da za ku je Baitul Maqdis? Ya ce hanya kaza. Suka ce to za mu maka tambayoyi. Ya ce bismillah. Suka ce idan aka tashi daga waje kaza zuwa waje kaza, menene a daidai waje kaza? Annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza. Daga hanya kaza zuwa waje kaza, menene a waje kaza? Annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza. Har aka isa Masjidul Aqsa, suka ce kwatanta mana Masjidul Aqsa. Yace fiskarsa na waje kaza, gefensa na waje kaza, to ta bayansa waje kaza, yaya yake? Annabi ya ce fa zahabtu an atu, ina ta musu misali, ina kwatanta musu. Fama ziltu an atu hatta tabasa alayya ba'dun na'ati. Yace har waɗansu abubuwa suka fara rikice mini, domin tafiyan dare ne, ba komai ne na gan shi ƙarara irin yadda suke mun tambayoyin keke da keke ba. Yace to har na fara samun damuwa wajen bayanin abinda suke tambaya keke da keke. Annabi ya ce faji'a bil masjidi, Allah sai ce a ɗauko masallacin a kawo mun gabana. Alaihi salatu wassalam. Annabi Suleiman ba an ɗauko mishi gadon Bilkis ba? Faji'a bil masjidi, Annabi ya ce Allah sai ya sa aka ɗauko mun masallacin hatta wudi'a duna dari akil, sai da aka kawo mun shi dabda, kamar in ce ya ce sai da aka zo da masallacin aka ajiye mun dab da gidan Akil. Wa ana anzo, ya ce ina kallo, suna mun tambaya. Fana'atuhu, Annabi ya ce na ba su kwatancensa keke da keke. Wa ana anzuru ilaihi, ina kallon masallacin. Bayan an gama interview, fakala alqawm, masu interview sai suka ce amman na'atu fa wallahi laqad asab. Suka ce tambayoyin da muka mishi kan, suka ce wallahi duka ya ci, amma ba da mu yadda ba.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, Allah ya ce waɗanda kalmar azaba, kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, la yu'minun, Allah ce ba da su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kuma kowace aya za ta zo musu, hatta yarawul azaba alim, Allah ce har sai sun ga azaba mai tsanani. Amman na'atu, suka ce wallahi duk kwatancen da ya mana tambayan da muka mishi, fa wallahi laqad asab, suka ce wallahi duka daidai ne. Jarrabawa ne aka ma mutum, ya ci jarrabawan ya samu pass mark, amma aka ce bara a yi promotion ɗinsa ba. Babu promotion, kawai bara su bi ba, ba da su bi ba. Jama'a mun fahimta? Wannan shine a takaicen takaitawa game da abin da ya shafi kissar Isra'i da Mi'raji.